Kotu ta umarci kwamishinan 'yan sandan jihar Kano da ya binciki Soja Boy kan zargin ɓata sunan jihar. Babbar kotun majistiri ta Kano ta umarci kwamishinan 'yan sandan jihar Kano da ya gudanar da bincike kan zarge-zargen da aka shigar akan fitaccen mawaƙi Usman Umar, wanda aka fi sani da Soja Boy. Wasiƙar da kotun ta aike wa kwamishinan 'yan sandan mai ɗauke da kwanan watan 21 ga Yulin 2026 ya buƙaci gudanar da cikakken bincike kan ƙorafin da Kwamarar Mujahid Muhammad Abdullahi ya shigar tare da ɗaukar matakin da ya dace bisa doka. A cikin ƙarar, mai ƙorafin ya zargi Soja Boy da wallafa wani bidiyo a kafan sada zumunta inda ya yi kirarin cewa babu wata jiha a Najeriya da tafi Kano yawan masu luwaɗi. Ya ce furucin ƙarya ne kuma ɓata sunan jihar Kano ne da al'ummarta. Bayan shigar da ƙarar, Kwamarar Mujahid Muhammad Abdullahi ya ce ya ɗauki matakin ne domin baiwa kotu damar gudanar da aikinta cikin adalci da bin tanadin doka. Ya ce jihar Kano jiha ce mai cike da tarihi, addini, ilimi da al'adu, kuma bai dace a yi kalaman da za su zubar da martabar al'ummarta ba tare da hujja ba. Ya kuma yi kira ga al'ummar da su kwantar da hankalinsu, su guji ɗaukar doka a hannu ko tara tarzoma, su bar kotu ta gudanar da aikinta, yana mai cewa zai mutunta duk hukuncin da kotu ta yanke.